Me sunanka?
Suna Musa.
Musawa?
Musa Usaini.
Shekarunka nawa?
70.
Shekara 70. Shekara 70. Ni kuma sunana Alhaji Salif Yafiya.
Gaskiya ne.
Coordinator Kabis a nan Kubau Local Government. Amma muna da shugaba.
Haka ne.
Muna da commander na state.
Gaskiya ne.
Zan yi hira da kai, ina so ka gaya man don Allah. Saboda zan tura ma mai gidana na state.
Haka ne.
Shi ma ya ga irin abubuwan da ka aikata.
Haka ne.
Kuma ba na so ka jawo sunan wani wanda ka tabbatar bai yi ba.
Zan jawo kowa ba.
Yauwa, ina so ka gaya mu tsakaninka da Allah.
Gaskiya ne.
Me kai aka kama ka?
Informer kidnapping.
Informer kidnapping. Wa aka ɗauka?
Alhaji Sha'ibu.
Alhaji Sha'ibu ina?
Dasa.
Alhaji Sha'ibu Dasa. Alhaji Sha'ibu Dasa. Suwa suka ɗauke shi?
Eh to, wannan ba san sunan su ba.
Baka san sunan su ba.
Sunan su ba gaskiya.
Bindiguna suka zo da su?
To, wannan bindigan ba san iyakacin wanda su da su da.
Sun yi harbi da suka zo gidan?
Sun yi harbi.
Harbi nawa?
Harbi shi ya sun kai kamar guda 10.
Harbi guda 10. Sun zo da AK AK kenan?
A to, a ƙaramai ne.
Eh, harbi 10 suka yi gidan ko? Kidnapping nawa aka karɓa?
Eh to, ni dai an fi uban da yukan da ya kai ido yake faɗin cewa miliyan 3, to amma kuma jiya da ake kira a waya ya ce miliyan 7.
Miliyan 7 ya bayar. To Allah zan tambaye ka, wannan miliyan 7 nawa aka baka?
10,000, a 100,000.
100,000 aka baka. Yanzu don Allah, Malam Musa, a ɗauki mutum a tafi da shi a karɓi miliyan 7 a baka 100,000, Malam Musa, 100,000 a matsayin ka na babban mutum shekara 70, za ka mai mata shekarun da kai baya?
Wallahi ko.
Eh?
Wallahi ko ɗaya ma ƙila ba za a yi.
To don Allah, wannan abin da kai kayi daidai ne?
Ban yi daidai ba.
Ka sa a ɗauki mutum a baka 100,000, me 100,000 tsinanniya, 100,000?
Gaskiya.
100,000 ka ɗauki mutum a karɓi naira miliyan 7. Malam Musa, ka ji tsoron Allah. Malam Musa, na tabbata ba za ka maimaita shekarun ka ba ne.
Wallahi ba za a ni ba mamaki ma ta zo ƙarshen saboda fa girma ya zo.
So To Malam Musa, girma ya zo yanzu, saboda Allah kamar ka za ka je ka ɗauko kidnapper su ɗauki mutum. Kaga yankin Dasa, Kargi Ward, mu mun san dama duk kidnapping nan da ake yi akwai manya a ciki, irin wanda kamar malamai ma nake gaya maka. To gashi Allah ya tona maka asiri. Kuma mun san in ba informer, ɓarawo ƙarya ne zai shiga gari. In ba informer ƙarya ne. Kuma an ce wanda aka ɗauka kamar makwabcinka ne ma.
Tuna kamar wannan hanyar ta raba wannan katako a can hanyar.
Ga gida ga gida. Kuma da ya dawo kace mai Allah kiyaye.
Kwarai da gaske. Kai na Allah kyauta.
Da ya dawo kace mai Allah kiyaye.
Insha Allah. Insha Allah.
La ilaha illallah. Yanzu to kai ko da ba a kama ka, ya zaka da hucin Ubangiji?
Kuma sai an ji.
Ya zaka da hucin Ubangiji? Tsakaninka da Allah, wannan magana babu sharri?
Wallahi babu sharri.
Babu sharri?
Babu sharri.
Kuma babu tilasawa?
Babu ɗaya to.
Babu tilasawa?
Babu tilasawa.
Babu duka?
Eh, babu duka.
Babu duka.
Amma an ƙaƙe ne dai.
Ya?
An ƙaƙe ne dai a nan gurin.
A kake maka yanka wuyan kama kamata a yi. Ai ni cire wuyan kama ya kamata a yi a wurin nan. Cire wuyan ka. Shekara 70 kana kidnappers? To shi zaka tuba Allah yadda?
Ban taɓa yi ba sai wannan karan.
To don Allah baka taɓa sai wannan karon, to wannan karon alheri ne kai, karatu kai?
Taɓa yi ba sai wannan karan wallahi.
Karatu kai?
Taɓa yi ba kuma da yalin wancan da ya kawo.
Naji, karatu kai? To Allah ya kiyaye.
Na gode Allah.
Allah ya ƙara tona asirin ku, kaji? Allah ya ƙara tona asirin ku. Waɗanda ma ba mu sani ba, Allah ya ƙara bayyana mana su. Wanda ko muka sani suka gudu, Allah muna roƙo ka dawo da su mu kama su. Duk ƙaramar hukumar da suka shiga, Allah ba mu ikon hawan su. Kaji ko?
Na farko, ya sunanka?
Sunana Nuhu.
Ina kake da zama?
Abubuwa.
Hanyar Maguzawa.
Shekarun ka nawa?
Shekarunka nawa?
25.
To gashi civilian JTF ta kama ka. Akan me ake zargin ka da shi?
Akan kidnapping ake zargina.
Mutum nawa kuka taba kaiwa aka kama ko kuka kama da kanku?
Eh to, ni dai a wanda da aka kama tare da ni mutane huɗu ne.
Mutane huɗu aka kama tare da kai. Kamar nawa aka karɓa kuɗin fansa?
Eh to, wannan ba sa gaya mana gaskiya.
Su Fulanin?
Eh.
Ku da wa da wa kuke yi? Gwari ne zalla ko har da Fulani?
Har da Fulani ne.
Fulani.
Ai gwari ba zai yi wa wannan abin ba shi kadai.
To gwarawa nawa ne?
Gwarawa biyu ne.
Fulani nawa ne?
Uku.
Sai ku haɗu ku biyar. To a ina kuke haɗuwa?
Eh, a nan wajen garinmu muke haɗuwa.
Ku tafi. To ya ake har kuke kidnapping ɗin mutum?
Target ake bada.
Eh?
Target ake bada.
Wa yake ba ku target? Tunda ai kowa akwai kwastomomin shi.
Muke ba da target.
Sai a zuwa ɗauki mutum. Shin bindigu nawa Fulanin suke da shi da ku?
A mu ba wani ne yake da shi ba, ni dai a kaina ba ni da bindiga.
To Fulanin fa?
To su ba zai yi musu ba, suna da shi.
Akalla bindigogi nawa suke amfani da shi?
Guda ɗaya suke amfani da shi.
Wace irin bindiga ce?
AK ne.
AK.
A ina suka samu suka mallake ta?
To wannan dai kasan ni yaro ne, ba zan san wani hanya suka bi suka samu wannan.
To kuma suna aiken ka ka siyo musu kayayyaki, da wani irin kayayyaki kake siyo musu?
Abu ɗaya ne kawai ne nake sayi musu, wannan abin goran nan.
Giya kenan?
Eh.
To yanzu me zaka ce ma 'yan baya?
Yan baya wanda ake
Masu hali irin naka.
Masu hali irin naka nake To da wa?
Allah ya sa mu gyaru. Kuma Allah ya sa mu shiga hannu dukan mu mu gyaru.
To zaka iya lissafa sunayen wanda kuke yi?
A yanzu?
Eh.
Eh.
Dawa da wane ne kuke wannan ta'addancin?
Akwai Auta.
Dawa?
Akwai Usman.
Akwai?
Akwai Habu.
Dawa?
Akwai Tambaya.
Sewa?
Akwai Sitibi, amma shi ya gudu.
Sewa?
Sai ni kuma.
Yanzu gashi ka shigo hannun Civilian JTF, me za ka ce ma 'yan baya irin naku?
To sai dai in ce wanda yake irin harkar nan, Allah ya sa ya gyaru, kuma Allah ya sa ya shiga hannu.
Barakatuhu. Suna na CJTF CS Aminu Haladu, ina Zone 2 Commander, Kano North, Kano ta Arewa gaba ɗaya kenan, a wani ƙungiya ta mai albarka. Yanzu abin da nake so da kai, duka tambayoyin da zan yi maka, kana ji na? Yawwa, duk abin da nake so na tambaye ka kawai na su buƙata ka gaya mana gaskiya. Idan ka gaya mana gaskiya, idan ka je can za a fidda kai. Idan ka tsaya kai inda inda akan tambayoyin da muke maka, to shi in kai wasa kuma za a je ka can, su ma za su miƙa ka inda ya dace. Ka yadda ko baka yadda ba? Yawwa. Yanzu misali, kai da kai ina kace ka zo? Daga Azare ka zo zuwa ina?
Zuwa Abuja zan je, kuma kuɗin mota suka kare.
Ok, Abuja kuɗin mota suka kare maka.
Dan daga murya.
Eh.
Kuɗin mota suka kare maka, kuma daga Abuja ka sai ka ina?
Eh, kawai na sauka nan.
Shi ne ka zo ka sauka a nan. To me yasa ka shiga gidan mutane?
Kawai tsautsayi.
Tsautsayi ne yasa ka shiga gidan mutane?
Dan daga murya.
Ka sa sakata? To wannan layu wannan da aka samu a jikinka da wannan mukullai, su kuma na waye wannan?
Wannan?
Gaba ɗayansu na waye?
Wannan layin duka nawa ne.
Naka ne, to me kake yi da su?
Wannan dai.
Kar fa ka kauce, ka gaya mana.
Kauce ba.
Haka dai.
Kana ne?
Wasu na abun nan ne, wasu na ya dai na saɓani ne, biyu kuma na wannan ne, ɗaukar shanu ne, guda uku na tayin nan, guda uku na ɗaukar shanu. Wannan kuma guda biyu ne na abun nan ne, don muna sa su kamar haka, in ka yi nisa, in ka kira su za su tafi shanu.
Eh, su shanu?
Eh.
Wanne daga ciki?
Wannan guda biyu.
Da wancan kuma ɗayan fa?
Eh, wannan ɗaya, wannan ai ne da.
To yanzu ka gane, yanzu mu misali, yanzu kaga iya bincike mu mun dan bincike ka kuma rubuta takarda a kanka, ko ba haka ba? Saboda haka za mu tura ka mataki na gaba inda za su je su bincike ka sosai, wanda su dama karatun abin su kai, ko ba haka ba ne? Za mu miƙa ka inda ya dace. Yawwa, to shine, dakatar da wannan abin ɗin ba. Eh, me sunan kama kace?
Sunana Yakubu.
Yakubu wa?
Yakubu Ibrahim.
Yakubu Ibrahim Azare ko Bauchi. To